Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
Baƙin artabu, baƙin artabu, baƙin artabu, baƙin artabu.
Mai sauraro, kana sauraron ci gaban Jaruma Yazila kashi na 8 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulango. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya inda Dabira da Yazila suke gardama akan cewa Sarki Wahaisu Yazila ya biyo daga bakin Dabira.
A kafta.
Inda Yazila ta ce mata, ni kan ina kyautata zaton lalle akwai wani mugun nufi a zuciyarsa, amma ba wai soyayya ba. Sa'ad da Dabira ta ji wannan batu sai ta kyarkyare da guntuwar dariya, sannan ta ce, ko da yake dai ni da ke duk ba mu taɓa yin soyayya ba, amma ai ga yadda muke samun labarin zafinta da heranta, babu abin da masoyi ba zai iya yi ba domin ya mallaki masoyiyarsa. Ko shakka ba na yi saboda ke Sarki Ohaisu ya miƙa wuyansa. Ni shawarar da zan baki ita ce, idan har zai karɓi addinin Allah to ki amince masa ya aure ki, domin yin hakan zai janyo miliyoyin mutane su karɓi musulunci. Idan kuwa hakan ta faru, ladan da zaki samu ba kaɗan ba ne. Ko da haka sai Yazila ta yi murmushi ta ce, ya ke yar uwata, ki sani cewa yadda nake ƙaunar ki a yanzu cikin zuciyata na fi son a ce ke ce kika samu wannan lada mai tsoka ba ni ba, kuma duk yadda zan yi sai na yi domin na tabbatar da cewa ke ce kika samu wannan lada. Kada ki sake zuwa mini da uzurin cewa ni Sarki Ohaisu ya fara gani, kuma ni ce wanda ya kamu da so, ina son ki na son na cewa ni ce wanda ya kamu da so. So ki gane cewa ni da ke kamanninmu ɗaya ne sak, tamkar an tsaga kara. Ko a yanzu in banda mahaifiyar babu wanda yake iya bambanta mu a zahiri. A matsayina na wacce ta fara zuwa duniya kafin ke, na ci girma na bar miki Sarki Wahaisu idan har ya karɓi addinin musulunci. Idan ko yake karɓar addinin musulunci, to fa da ni da ke duk za mu haƙura da shi. Lokacin da Yazila ta zo na a zancen ta, sai hawa ya zubo da Bira ta kama kafaɗun Yazila ta riƙe, ta ce, ya ke uwata, ki sani cewa kina son ki ɗora mini nauyin da zuciyata ba za ta iya ɗauka ba. Na rantse da girman iyayenmu, in dai kina raye ba zan iya auren mijin da na san cewa son sa ya ɗarsu a zuciyarki ba, ko da kuwa gwargwadon ƙwayar zarra ne. Ko daga faɗin hakan sai da Bira ta juya da sauri ta fice daga cikin turakar tana ta zub da hawaye. Yazila na kiranta amma sai ta ƙi komowa. Al'amarin da ya matuƙar girgiza hankalin jaruma Yazila kenan. Ta rasa abin da ke mata daɗi a duniya, kuma ta ji kamar ta ɗora hannu a ka ta rabka kuka. Al'amarin Sarki Wahaisu kuwa, bayan ya ci ya sha ya yi hani'an, sai ya baje a kan gado abinka da gajeje, nan da nan jikinsa ya mutu, amma duk da haka sai barci ya gagare shi saboda tunanin zuci. Nan fa ya ji kamar ya miƙe tsaye ya je ya nemi iso a wajen Sarki Raihan domin su gana, ya sanar da shi abin da ke ransa, amma sai ya kanne domin kada ya nuna zalamarsa a fili. Haka dai Sarki Wahaisu ya ta juye-juye a kan gado ya rasa sukuni har tsawon sa'a 2. Yana cikin wannan hali sai kawai ya ji an kwankwasa masa ƙofa. Cikin hanzari ya miƙe tsaye je ya buɗe ƙofar, kawai sai ya ga Sarki Raihan a tsaye fuskarsa cike da murmushi. Sarki Raihan ya dube shi ya ce, ka gafarce ni ya kai abokina, ka yi sani cewa na kasa yin komai saboda zaƙuwa da son jin buƙatar da zaka zo mini da ita, shi yasa na zo maka yanzu tun gabanin ka sami cikakken hutu. Sa'ad da Sarki Wahaisu ya ji wannan batu sai ya murmushi ya ce, ya kai abokina, ka yi sani cewa irin halin da kake gani ma haka na tsinci kaina, don haka yanzu sai mu zauna na sanar da kai buƙatar da na zo maka da ita. Nan take suka zauna a tare bisa gefen gado. Sarki Wahaisu ya nutsu kuma ya gyara murya ya ce, ya kai abokina, ka yi sani cewa a ya sani rayuwata tun daga ƙuruciya ta kawo zuwa ga girmana ban san ɗaci da zaƙin soyayya ba, sai a yanzu da na halarci wannan yaƙi da muka fafata mu da mu da ku. Ina mai sanar da kai cewa na rasa sukuni da kwanciyar hankali sakamakon kamuwa da tsananin son jarumtar wacce ta yi yaƙi da ni, don a lokacin da na samu nasarar buge ta, ta faɗo ƙasa a galabaice har hular ƙarfen da ke kanta ta cire. Ina yan arba ta kyakkyawar fuskar ta na kamu da son ta nan take. A cikin kowace daƙiƙa begenta nake a yanzu haka, idan ban ganta ba a yau ɗin nan rayuwata za ta iya shiga cikin mugun yanayi. Ni yanzu abin da nake so da kai shine ka bani auren wannan jaruma. A shirye nake na dawo ɓangaren ku a wannan yaƙi muddin zan samu wannan biyan buƙata, kuma duk abin da kuke buƙata na dangane da dukiya zan bayar. Kai in taƙaice maka ma, ko karagata kake so zan iya baka ita muddin zan mallaki wannan jaruma, domin babu wani abu da ya kai matsayinta a cikin zuciyata. Lokacin da Sarki Wahaisu ya zauna a zancensa sai Sarki Raihan ya cika da tsananin mamaki, domin bai taɓa tunanin cewa wannan ce buƙatar da Sarki Wahaisu ya zo masa da ita ba. Sarki Raihan ya sunkuya da kansa ƙasa a lokacin da ransa ya ɓaci, zuciyarsa ta kama tafarfasa kamar za ta ƙone. Don haka sai ya dubi Sarki Wahaisu a fusace ya ce, a ina ka taɓa ganin ruwa da wuta sun haɗu a waje ɗaya? Kai kafiri ne, mu kuwa musulmi ne. Babu yadda za a yi mu baka auren 'yarmu idan har kana son Na baka auren wannan yarinya, dole ne ka yi abu uku. Abu na farko shine dole ka karɓi addinin mu. Abu na biyu, dole ne ka je ka yanko min kan sarki Daksur da kan sarki yaƙinsa. Abu na uku, wanda shine na ƙarshe, dole ne ka je ka kafa tutar addinin musulunci a birninka da birnin sarki Daksur. Duk sai na tabbatar da cewa ka samu nasara aiwatar da waɗannan abubuwa guda uku, sannan zan baka auren wannan 'yatawa. Lokacin da sarki Rahan ya zo na a jawabinsa, sai idanun sarki Waye suka ciko da ƙwalla, ya ce, tabbas ka zo min da manyan al'amura waɗanda ba zan iya gabatar da su ba don kawai biyan buƙata ta ba. Kafin sarki Wahaisu ya gama rufe bakinsa, tuni sarki Rahan ya tafa hannayensa sau biyu. Kawai sai sarki Wahaisu ya ji an maka masa makami a ƙeyarsa. Nan take ya sulale ƙasa magahiyan cikin mummunan hali. Nan take wasu dakaru su uku suka bayyana suka turmiye sarki Wahaisu, aka sake zuba masa sarƙoƙi a hannunsa da ƙafafuwansa. Sarki Rahan ya dubi dakarunsa ya ce, ku tafi da shi zuwa kurkuku kulle shi. Nan take kuwa dakarun suka ɗauke sarki Wahaisu suka fice da shi. Lokacin da sarki Rahan ya koma turakarsa bayan ya sa an tafi da sarki Wahaisu ya zuwa kurkuku, sai hankalinsa ya dugunzuma ainihin ya kasa zama ko tsayuwa, ya dinga kai kawo a cikin turakar tasa. Ba komai ne ya haddasa haka maface tsananin tunani bisa abin da ya sa aka aikata wa sarki Wahaisu. Nan take zuciyar ta raya masa cewa hukuncin da ya yanke wa sarki Wahaisu ya yi tsauri da yawa, tunda har ya furta cewa yana son jaruma Zila kuma zai yi komai domin ya aure ta, to kamata ya umarce da ya karɓi addinin Allah kawai. Idan har ya musulunta aka ɗaura masa aure da Yazila, ai zai ci gaba da taimakon addinin har ya samu nasara akan abokan gaba. Ko da sarki Rahan ya zo na a zancen, sai ya nadama ta zo masa. Nan take ayyana a ransa cewa lalle gobe da safe zai je har kurkuku ya baiwa sarki Wahaisu haƙuri, sannan ya bujuro masa da sharaɗin karɓar addinin musulunci kawai. Idan har ya amince, sai a ɗaura masa aure da jaruma Azila. Ko da sarki Rahan ya zo na a zancen, sai ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Nan take je kwanta akan gadonsa, kwanciyar su ke da wuya kuwa sai barci mai nauyi ya sace shi. Al'amarin sarki Daksur kuwa, bayan sun shafe sama da sa'a 4 suna neman sarki Wahaisu a cikin daji ba su gan shi ba, kuma ko ɗuriyarsa ba su ji ba, sai hankalinsu ya dugunzuma ainin suka rasa abin da ke musu daɗi. Haka dai suka haƙura, dole suka dawo sansaninsu, inda sarki Daksur ya sake tara gaba ɗayan sarakuna a cikin tantinsa, suka shiga tattauna akan wannan baƙon al'amari na ba al'ajabi da ya faru dangane da batan sarki Wahaisu. Sarki Daksur ya dubi sarkin yaƙi, sannan ya dubi gaba ɗayan dakarun da ya ɗaya bayan ɗaya ya ce, ya ku ‘'yan uwana, ku yi sanin cewa muna cikin mummunan tayin hankali bisa rashin ganin sarki Wahaisu a wannan filin yaƙi. Mun duba ko ina a cikin daji ba mu ga sawunsa ba, bare mu ce yana wani wajen ne a cikin wannan daji ko kuma ya koma zuwa ƙasarsa. Amma da muka dawo nan sansanin yaƙi, sai muka ga alamun sawayensa sun nufi hanyar birnin abokan gaba. Lallai wannan ya nuna mana cewa sarki Wahaisu ya kai kansa zuwa ga maƙiya, walau ko don ya yaudare su ya samu mana wata hanyar da za mu samu nasara a kansu, ko kuma ya kai kansa saboda wata buƙata. Yanzu wacce shawara ce kuke ganin za ta fishe mu? Lokacin da sarki Daksur ya zo na azancensa, sai gaba ɗayan sarakunan suka yi shiru, suka kama kallon juna, aka rasa wanda zai ce ƙala. Daga can sarkin yaƙi ya gyara murya, sannan ya dubi sarki Daksur ya ce, ya shugabana, ka yi sani cewa bai kamata mu ɗauki wani mataki ba yanzu, har sai mun jira zuwa gobe da safe mun ga abin da zai faru. Idan har sarki Wahaisu ya kai kansa ne wajen abokan gaba domin ya yaudare su ya cutar da su, to fa duk abin da zai shirya a cikin daren nan zai shirya shi kafin wayewar gari ya dawo nan a gare mu. Idan kuma saboda buƙatar sa ya kai kansa, to fa zai iya karɓar addinin su. Kun ga kenan shi ma ya zama abokin gabar mu. Lallai a yanzu ba mu da ikon yanke wani hukunci har sai gari ya waye mun ga abin da zai faru. Idan har sarki Wahaisu ya bar mu ya koma ɓangaren abokan gabar mu, to ya zama dole mu janye wannan yaƙi, domin kuwa ba nasara za mu yi ba. Zai fi kyau mu koma gida mu yi sabon tunani akan yadda za mu samu nasara, tunda shi yaƙi ɗan zamba ne. Sa'ad da sarki Daksur ya zo na sai saboda da sarki yaƙi ya zo na a zancen, sai sauran sarakunan suka yi tsuru-tsuru suka kama kallon juna cikin tsananin damuwa da takaici. Iko sarkin yaƙi sai ya yi murmushi. Sarki Daksur ya yi murmushi ya ce, ni kuwa ina ganin idan muka kuskura muka koma gida ba tare da mun ci wannan yaƙi ba, to fa mun yi asarar babbar dama wacce abu ne mawuyaci mu sake samun kamar ta. Kai, ina tabbatar muku da cewa muna janye wannan yaƙi, shikenan mun baiwa waɗannan abokan gaba namu babbar damar da za su samu lagonmu. Abu na farko dai, duk kun sani cewa da yawan mu zuciyarsu za ta karaya ko da an ce a sake yin gangami a fito, wasunsu ba za su fito a wannan karan tunda an ga babu nasara. Yanzu dai babu abin da ya kamace mu face mu jira zuwan wayewar gari mu san matsayin da sarki Wahaisu ke ciki. Ko da jin wannan batu na sarki Daksur, sai kowa ya yi amanna da shi, kowa ya tashi ya watse, aka bar sarki Daksur shi kaɗai a zaune cikin tantin nasa yana tunani. Al'amarin sarki Wahaisu kuwa, lokacin da ya farfaɗo bayan dogon suman da ya yi, sai Sakamakon dukansa da aka yi a ƙeyarsa, sai ya farka yana sosa ƙeyar tasa sakamakon zugi da ya ji tana yi masa. Ko da ya buɗe idanunsa ya tsinci kansa a cikin kurkuku, sai takaici ya kama ya ce a cikin zuciyarsa, yanzu abin da Sarki Raihan zai yi mini kenan. Na ɗauki amana na bashi, na higo garinsa da zuciya ɗaya ba da nufin yaudara ko cutarwa ba, amma sai ya kafa mini sharaɗin da ya san cewa ba zan iya ba don kawai na ce ina son ‘yarsa, na ce kawai ina son ‘yarsa da aure. Ko da ya zauna a zancen zucin nasa, sai takaici ya sake turnuƙe shi, ya haɗa kai da gwiwarsa yana tunani. Nan take yanke shawarar ya san hanyar da zai bi ya gudu daga wannan kurkuku, kuma ya sace wannan 'yar sarki ya gudu da ita zuwa can birninsa inda zai aure ta bisa dole ko da ba ta so. Gama yanke wannan shawarar ke da wuya, sai ga mai kawo masa abinci ya taho ɗauke da wani ɗan ƙaramin akushi. Ko daga nan sai mai gadin ƙofar kurkukun, wani narkeken ƙato, ya miƙe tsaye daga kan kujerar da yake zaune, ya zura wata ƙatuwar kuba a cikin ƙofar ya murɗa sau uku, sannan ƙofar ta buɗe. Duk da cewar hannayen Sarki Wahaisu da ƙafafunsa a ɗaure suke, cikin sauri sasari sai da ya yunƙura da ƙyar ya miƙe tsaye. Ko da mai kawo abincin ya shiga cikin ɗakin ya sunkuya zai ajiye akushin, sai Sarki Wahaisu ya cakume shi, ya shaƙe shi, sannan ya zare wata wuƙa a ƙugun mai kawo abincin ya ɗora ta akan maƙogwaronsa yana barazanar zai yanka shi idan mai gadin ƙofar ɗakin bai ba shi damar ya fita ba. Nan take mai gadin ya wangame ƙofar ɗakin gaba ɗaya. A tunaninsa ko Sarki Wahaisu ya fito ba zai iya guduwa ba, a ɗaure yake cikin sarƙoƙi, kuma yanzu nan zai shammaci Wahaisu ya buga tambari da gaba ɗayan dakarun gidan su rugo zuwa wajen. Abin da bai sani ba shine tuni Sarki Wahaisu ya yi tunanin duk faruwar hakan, kuma ya shirya dabarar da zai kare kansa. Ko da Wahaisu ya ga mai gadin ɗakin nasa ya wangane ƙofar ɗakin, sai ya hammace su duk su biyun, ya gabza musu wawan naushi a muƙamuƙi a tare. Nan take mai gadin da mai kawo abincin suka sulale ƙasa sumammu. Cikin gaggawa Wahaisu ya kama sarƙoƙin da ke jikinsa ya tsitsinka su, sannan ya ɗaure su ya kulle su a cikin kurkukun, ya sa kubar ya daɗa kulle ƙofar, sannan ya ƙara gaba. Dama ya yi sauyin tufafi da na wannan bawa da ya kawo masa abinci, kuma wata doguwar riga ce mai haɗe da rawani mai rufe kai gaba ɗaya. Sarki Wahaisu ya ci gaba da tafiya a cikin kurkukun riƙe da akushin abinci da aka kawo masa. Duk inda ya wuce dakaru ne a tsatsaye, ko kallonsa babu wanda ya yi har ya isa bakin ƙofar fita daga kurkukun. Nan ma sai kawai ya ga an buɗe masa ƙofa, har ya sa ƙafarsa guda waje sai ya ji mai gadin ƙofar ya ce tsaya. Duk da irin tsananin jarumta ta Sarki Wahaisu da dakewar zuciyarsa, sai tsoro ya kama shi bisa tunanin asirinsa ya tonu. Mai gadin ya matso dab da shi, in ba don duhun daren da ke ciki ba da sai mai gadin ya shaida shi a fuska. Kawai sai mai gadin ya dube shi ya ce, me yasa ka fito da abincin wannan baƙon fursuna alhalin ya kasance babban mutum? Na tabbata sarki ba zai so a bar shi a cikin yunwa ba. Kwarjin wannan tambaya sai Sarki Wahaisu ya yi sauri ya buɗe murfin akushin ya nuna mai gadin, ya ga babu komai a ciki. Ba tare da Sarki Wahaisu ya ce uffan ba ya wuce gaba abinsa. Ya kuwa mai gadin sai bihi da kallo kawai yana mamaki kamar ya sake kiransa ya masa waɗansu tambayoyi, amma sai ya fasa ya mai da ƙofar ya rufe. Wahaisu ya ci gaba da tafiya nausa zuwa wani ɓangare daban na gidan sarautar, zuciyarsa na ɗari-ɗari. Babban tashin hankalinsa shine bai san inda ya kamata ya durfafa ba kai tsaye don ganin ɗakin da masoyiyarsa take, sannan kuma yana tunanin yiwuwar sace ta a cikin wannan dare har ya sami nasarar fita da ita daga cikin gidan sarautar ba tare da asirinsa ya tonu ba. Haka dai ya yi kundin ya ci gaba da tafiya yana waige-waige da kalle-kalle. Babbar sa'ar da ya yi shine gaba ɗayan hadiman gidan sarautar masu kai kawo a wannan dare irin tufafin jikinsa ne da su, don haka duk inda ya wuce dakarun ba sa tsaye da shi. Yana cikin tafiya ne tsinci dami a kala, domin jaruma Azila ya hango tare da wata mace sun jero suna tafiya a hankali a cikin harabar gidan sarautar suna hira a cikin nishaɗi. Ko da ya kalli fuskar ɗaya macen ya yi arba da ita, sai zuciyarsa ta buga da ƙarfi kuma hankalinsa ya dugunzuma ainihin fiye da koyaushe. Ba komai ne haddasa hakan ba face ganin yadda kamanninta da na wacce suke tare ya zamo iri ɗaya sak, tamkar an tsaga kara. Nan take fa ya dabarbarce rasa wace ce tasa wanda ya kamu da tsananin santa. Cikin hanzari Wahaisu ya ɓuya a bayan wata katanga yana leƙen su Yazila a lokacin da suka je suka zauna akan waɗansu kujeru guda biyu suka ci gaba da hira. A lokacin ne Yazila ta dubi Dabira ta ce, ya ke uwata, wai yanzu me kike tunanin zai faru ne gobe da safe a filin yaƙin nan, tun da gashi mun kamo abin dogaran su mun tsare shi a kurkuku? Ko da jin wannan batu sai Dabira ta yi yar guntuwar dariya ta ce, ni fa hankali na a tahe yake, domin yadda na ga irin tsananin jarumtakar Sarki Wahaisu a fili daga ina ganin a koyaushe zai iya guduwa daga cikin kurkukun can da aka tsare shi, amma idan har bai samu damar guduwa ba, tabbas gobe da safe mu ne za mu ci wannan yaƙi. Da yake Sarki Wahaisu yana hango su Dabira daga inda yake laɓe, ko da jin wannan sai ya ayyana a ransa cewa lallai ita ce masoyiyarsa wacce ya kamu da tsananin santa, tunda ita ce Ta kafsa yaƙi da shi, ta san irin jarumtakar tasa. Lokacin da jaruma Azira ta ji wannan batu na 'yar uwarta Dabira, sai ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Ni kuwa ko kaɗan bana zaton Sarki Ohaisu zai yi yunƙurin guduwa tunda bai sami damar ganin abin da ya kawo shi ba. Ga dukkan alamu har yanzu baki fahimci irin tsananin zogi da raɗaɗin da ke cikin zuciyar da ke begen masoyi ba. Na rantse da Allah, Sarki Uhaisu ba zai taɓa samun sukuni ba face ya arba da fuskar wanda yake so." Gama faɗin hakan ke da wuya sai Yazira ta ji mahaifiyarsa ta ƙwala mata kira, don haka sai ta miƙe tsaye ta dubi Dabira ta ce, "Bari na je na ji kiran da Umma take mini, ki jira ni na dawo mu ƙarasa hirar mutum da nima idanuna sun ƙeƙashe bana jin barci." Dabira ta yi murmushi ta ce, "Ai na san kiran ba zai wuce ta tambaye ki dalilin da ya sa ba mu shiga ɗakin mu mun kwanta ba, tun da gashi dare ya raba." Ko da Sarki Haisu ya ga an bar Dabira ita kaɗai zaune, kuma ya hango gabas da yamma, kudu da arewa, ga babu wani abu wanda yake kallon sa ko mai duba zuwa gare shi, kawai sai ya zura hannunsa a cikin aljihunsa ya ɗauko hodar banju wacce dama tuni ya yi guzurinta aljihunsa tun kafin ya baro sansaninsu na yaƙi. Cikin sanda ya lallaɓo ta bayan Dabira ya shaƙa mata hodar banjun a hancinta. Nan take Dabira ta ɓingire za ta faɗo ƙasa daga kan kujerar da take zaune. Wahaisu ya wub ya zare ya tare ta ya aza ta bisa kafaɗarsa. A sannan ne fa ya kama duruduru ya rasa ta inda zai fice daga gidan sarautar ba tare da an gan shi ba. Ai kuwa sai hango waɗansu dakaru sun dirfafo inda yake a guje, ya ruga zuwa bayan wata bishiya. Dakarun suka wuce ta gabansa ba tare da sun gan shi ba. Suna wucewa ya fito ya kama dube-dube yana kallon katangar gidan sarautar wacce tsawonta ya fi ƙarfin ya daka tsalle ya dira a kanta ko ya shallake ta. Al'amarin da ya dugunzuma hankalinsa kenan ya fara tunanin cewa dole ne asirinsa ya tono. Sarki Haisu ya ci gaba da duru-duru, kawai sai ya farfara da gudu. Ko da dakaru suka ga yana gudu sai suka bihi. Sarki Haisu yana cikin gudu a gidan sarautar, kawai sai ya hango wani mumbari mai tsayi, sai ya yi sauri ya goya Dabira a bayansa ya daka tsalle ya hau kan mumbarin. Yana hawa ya ƙara daka wani tsallen, sai gashi ya haure katangar gidan sarautar. Ko da masu gadin ƙofar birnin suka gan shi goye da jaruma Dabira sai suka bi shi aka kasa tsere. Al'amarin Usaisu kuwa, lokacin da ya kama zababben gudu goye da jaruma Dabira a bayansa, waɗannan dakaru masu gadin ƙofar na biye da shi, amma sai suka kasa cin masa domin tazarar da ya ba su ba kaɗan ba ce. Ko da suka ga ba za su iya cin masa ba, sai suka fara zaro kibiyoyi suna ɗawa suna kai harbi. Sai da suka yafe rabin sa'a suna gudu, su ba su cin masa ba, shi kuma bai ɓace musu ba. Ana cikin haka ne wani a cikin dakarun mai shegen naci ya samu nasarar harbin Sarki Ohaisu a ƙafarsa ta hagu. Ko da kibiyar ta soke shi a sangalalin ƙafarsa, sai ya tsandara ihu sakamakon tsananin zafi da zugi da ya ji. Amma saboda tsananin juriya da jarumtaka bai faɗi ba kuma bai tsaya ya zare kibiyar ba, ya ci gaba da gudu a hakan. Maimakon ma ya sare, sai ya samu ƙarfin kuzari da ƙarfin gudun nasa ya ƙara tsanani, tamkar iska ce ke ƙara shi gaba. Nan da nan cikin ƙanƙanin lokaci ya sake baiwa dakarun tazara mai yawan gaske, ya ɓace musu ɓad da gane. Haka dai Sarki Ohaisu ya ci gaba da falfala gudu har sai da ya bar cikin daji ya nausa ya sake yin tafiya mai nisa ta tsawon kimanin sa'a 3. A sannan ne jiri ya fara ɗibarsa sakamakon jinin da ke zuba a ƙafarsa. Kawai sai ya ji yayi ya yanke jiki ya faɗi ƙasa da rubda ciki a matuƙar galabaice. A sannan ne ya samu ya kwance Dabira daga bayansa ya himfiɗe ta a gefe, sannan ya dubi kibiyar da ke nutse a cikin ƙafarsa, ga jini na zuba. Kawai sai takaici ya rufe shi sakamakon tunowa da cewa soyayya ce ta janyo masa wannan ƙasƙanci a matsayinsa na sarki mai cikakken iko kuma sadaukin jarumi mai daka wa maza gumba a hannu, wanda bai taɓa guduwa ba a filin daga balle ya ja da baya. Nan da nan Sarki Ohaisu ya miƙe tsaye, da ƙyar ya je ya samo kiraren wuta da ƙyastu ya haɗa wuta, sannan ya sanya wuƙa a cikin wutar domin ta gasu ta yi jajir. Sai da wuƙar ta gasu ainun sannan ya sa hannu ya zare wannan kibiya daga cikin ƙafarsa farar ɗaya cikin zafin nama. Aikuwa sai ya sake tsandara uban ihu a sakamakon tsananin zafi da zogi. Cikin dauriya ya ɗauko wannan wuƙa ya ɗoɗana ta a kan ramin raunin da kibiyar ta yi masa, ya so ya ci gaba da ihu har ya gama soya raunin duka. A sannan ne kuma ya sake miƙe a tsaye ya tafi neman ganyen wata bishiya. Cikin sa'a ya samo ganyen da wuri ya ɗauko ya dawo inda Dabira ke kwance ya zauna ya dandaka wannan ganye ya shafa shi akan raunin ƙafar tasa don kada ƙunar ta tashi ta zama ciwon ƙuna. Faruwar hakan ke da wuya sai Dabira ta farka. Ko da ta buɗe idanun ta tsinci kanta a cikin daji, kuma ta ga Sarki Ohaisu zaune a gabanta yana yi mata murmushi. Sai ta doki ƙirjinsa da ƙafarta, ya hantsila baya ta falfala da azababban gudu. Ai kuwa sai ya miƙe zumbure bi ta da gudu. Kafin cikar daƙiƙa 5 ya ƙure mata gudu ya sha gabanta.
Nan fa suka kaure da faɗa, ta rinƙa kai masa bugu da naushi da dukkan ƙarfinta, shi ko ya rinƙa kare dukkan hare-haren nata ba tare da ya maida mata martani ba. Ko da ya gama ya ga tana neman ta cutar da shi, sai ya nuna mata tsagwaron ƙarfin dantse game da fifikon ƙwarewa, ya sure ta sama ya damfara da ƙasa. Ya danne ta da rubda ciki, ya murɗe hannayenta duka biyu a bayanta, ya ɗaure su ta mauda yankin nan wanda ya goya ta da shi a baya, sannan ya tahe ta zaune, shi ma ya zauna, suka fuskanci juna, tana hararsa shi kuma yana yi mata murmushi. Kash, mai sauraro, mu haɗu a kashi na gaba don jin ƙarahin wannan labari daga naku Bashir Abdulaziz a har kullum. Na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.